Wani abu da na gan yana yawo a social media, zai ku yi haƙuri da ni saboda na san wani watakila abu da zan fada ba zai mata daidai ba. Amma muna fadan wannan abu saboda a gyara ne kuma a gudu tare a tsira tare. Akwai wani ƙaramin yaro wanda bai wuce shekara 22 zuwa da 3, wanda aka ce ya caka ma mahaifin shi wuka. Bayan caka wuka da ya yi, bidiyo din ya yi yawo a social media. To abu da na yi la'akari da shi, yadda mutanen da suna zage-zage a kan wannan abun da ƙaramin yaron wannan ya yi. Zage-zage ya yi yawa a kan wannan ƙaramin yaro. Tabbas abu da wannan yaro ya yi, ya yi babban laifi wanda sai dai mu ce Allah shirya mana yaran da muna haifu. Amma abu da ina so in fada nan, bari in fara da su ƙananan yaran da suna yi shaye-shaye. A duniya wannan ban taɓa gan mutum da aka ce shaye-shayen da yana yi shine ya kai shi wani matakin da ya zamanto shugaba ko ya jagoranci al'umma ba. Duk mutum da aka gan shi a cikin mutane yana shaye-shayen wannan, babban abu da zai a fara yi, ana mishi kallon mutumin banza, ba mutumin kirki ba. Masu karya magana sun ce yaro tun yana ƙarami yana shirya ma kanshi foundation mai kyau, zai ka ga an ce wannan yaron kirki ne. Idan kuma ya lalace, zai ka ji an ce, "Hey, wannan yaron banza ne." Idan kin girma, a girman da kika yi, sai a ce wannan babban kirki ne. Ko kuma in ka yi zamanto mutum banza, zai a ce, "Kai, wannan kin ga babban banza." Idan ka tsufa, zai a ce wannan tsofon kirki ne. Haka idan akasin haka, zai a ce wannan tsofon banza ne. Wa iyazu billahi. Kina so a ce a ƙarshen rayuwarka a ce maka tsofon banza? Amsa din shine babu. To ke da ka riƙe shaye-shaye a matsayin wani abu da zai ka yi, menene riban wannan shaye-shaye da kana yi? Doka ma, ajiye magana wannan yaro da ya yi kisan kai, ki bar shi a gefe, ki ɗauko ke a karan kanka na mutum da ka riƙe shaye-shaye a matsayin wani abu. Menene ribanka, menene ribanki na wannan shaye-shaye da kina yi? Na farko, shi ne zai gusar da hankalinka ki je ki aikata abubuwan da bai kamata ba. Bincike ya nuna irin mutanen da ana ci gaba da samun su da shaye-shaye, tun daga kan matasanmu, 'yan mata, abu har ya wuce mata, ya koma mata aure a cikin gida. Suna shaye-shayen wannan, kuma a ƙarshen shaye-shaye yana haifar da yaron da ba shi da ido. Masu karya magana sun ce, gyara kayanka ya fi ka lalace mu raba. Saboda haka, wanda kuna zage-zage a kan wannan yaro din, abun da na so a ce kun yi, kun yi addu'a a kan Allah shirye shi. Idan wanda yana shiruwa ne, Allah shirye shi, da shi da irinsu irinsu da muna tare da su, yaron wani ne. Kuma babu mamaki babansa ya yi iya bakin ƙoƙari na ganin cewa ya ba yaron wannan tarbiyya, amma cikin yanayin rayuwa na yanzu ana yi tufka, ana yi warware. Tufka din yana warware. Yayin da kin jajirce wuri ba yaronka tarbiyya, wasu kuma a waje suna warware da tarbiyyan da kin ba yaronka, musamman idan ya samu abokanai wanda ba su da kirki. Musamman idan ya samu abokanai da ba su da kirki. To kai da kana gani yaron wani ne ya aikata wannan abu din, kai kina da tabbas yaronka ba zai aikata irin wannan abun ba? To idan kun ga yaron wani ya aikata abun da ba daidai ba, na farko idan zai ka iya mata nasiha, ka yi mata nasiha. Idan kuma zai ka iya mata wa'azi, ka yi mata wa'azi. Amma kar ka kuskura ki ce kana daga cikin mutanen da suna zagin ƙananan yaran da suna aikata abubuwan da bai kamata ba. Domin ko ba ka da yaro, wata ran kin siya mata, zai ka yi kashin yaro, ke ma zai ka samu yaro. Abun da ka ga yaron wancan mutum ya yi, ke ma yaronka yana iya yi wannan abu din. To menene ribanka dai mutum yana aikata abubuwan da ba shi da kyau? A duk lokaci da kun ga yaro ya yi abu da ba ta da kyau, babban abu da ya kamata ku yi mishi addu'a, Allah ka shirya mana wannan yaro din.
Allah ka sa ya gane gaskiya gaskiya ne, ya bi ta, ya kuma gane karya karya ne, ya guje ta, ya gane cewa shaye-shayen wannan da ana yi ba zai taɓa haifar da yaro da ido, ya gane cewa aikin daba da suna yi ba zai taɓa haifar da yaro mai ido, su gane cewa ta'addanci da suna yi ba zai taɓa haifar da yaro mai ido ba, da kurakuren da suna yi ba zai taɓa haifar da yaro mai ido ba. Duk abun da ka yi tun kana duniya, kana karɓar result da kana yi. Yaron wannan da ya yi ma mahaifinta wannan abu din, Allah, Allah, Allah ka sa ya gane wannan shaye-shayen da yana yi, ya daina, ya zamanto yaro na gari. Ga yaro ne ga shi da kyau, da ga alamu kamar, amma ka ga matsalan shaye-shaye, ga abun da ya faru. To al'umma, zagin da kuna yi ba naku ba ne. Zagi ba na mutum kirki ba ne. In ka ga mutum ko ba yaro ba ya aikata abun da ba daidai ba, idan zai ka iya, ka yi mata nasiha. Idan ba zai ka iya ba, ka yi mata addu'a. Idan ba zai ka iya ba, ka ja bakinka ka yi shiru. Ai malamai sun ce idan zai ka yi magana, ka faɗa alheri. Idan ba zai ka faɗi alheri ba, ki ja bakinka ka yi shiru. Idan kana ganin yaron wani ya aikata abun da ba shi da kyau, ki sani kai ma Allah zai iya jarabtanki, naka yaro din shi ma ya aikata haka. Ba fata ake yi ba, amma idan kana ma yaron wani fatan sharri, kai ma yaronka watakila Allah jarabce ka da abu din. Saboda haka matasa, matasa, ku ne ginshiƙin zaman lafiya. Idan matasa sun gyara, masu karin magana sun ce ana sa rai al'umma sun gyara gaba ɗaya. Amma matasa mu, idan kun lalace, ana yi zato kyakkyawan cewa al'umma ya lalace. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Masu karin magana sun ce idan kina da rai, kin dinga gani abubuwa ban mamaki. To amma in za mu gani, muna roƙon Allah ka sa mu ringa gani abubuwa da zai riga sa mu farin ciki, ba wai abubuwa da zai dinga lalata mana zukata ba. Allah ya kawo ƙarshe iri wannan matsaloli. Wannan yaro da abu ya faru, Allah sa ya gane, saboda ƙaramin yaro ne, yanzu ne yana shirya foundation na rayuwar shi. To abu da ya yi, ya aikata babban kuskure. To Allah sa ya gane. Masu irin wannan hali din, masu aikata irin wannan hali kuma, don Allah ina kira da ku, don Allah ku yi haƙuri, ku zamanto nagari. Matasa, ya kamata a yi alfahari da ku, a yi alfahari da ku a matsayin ku na matasa. Ba wai ku a ringa ce tiri tiri kamar yadda wasu suna yi ba. Allah ka sa mu gyara. Allah sa matasa din sun ji wannan kirikiri da muka yi, su gyara domin a gudu tare a tsira tare. Ni Abdullahi Baba Yusuf Ɗan Inyamiri Hausawa, ina roƙonku, don Allah, followers da wanda ba sa bin mu, don Allah ku ringa following. Idan kun yi following wannan page a YouTube da Facebook da TikTok, zai ku ga Sogiji TV. Ku yi mana liking. Idan kun yi liking, sai ku yi sharing. Bayan sharing din, sai ku bi mu. Duk shine zai nuna mana cewa lalle ana tare, kuma muna kawo muku abu da kuna so. Thank you very much. Mu haɗu a karo na gaba.